Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Barista Zinat kashi na 18 na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda ni Maman Hadim nake karanto muku, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Cikin baccinta kama a mafarki ta ji ana taɓa ta, ɗan buɗe ido ta fara yi, tana son tabbatarwa hakan ne. Lalle kuwa hakan ne. A zuciyar take cewa namiji ba shi da kunya, duk yanda muka yi a kotu shine zai wani lallabo. Da sauri ta miƙe ta duro ƙasa tana neman makunnin. Ai kuwa ta kunna ɗakin ya gauraye da haske. Kallon shi take yi. Ganin ta sauko ya zata wani abun ne. Shi ma biyo ta zai riƙo hannunta ta ce kaga malam, kada ka riƙe mu. Da abin da ka gama yi min shine yanzu zaka wani lallabo, ka fitar min a ɗaki kawai kaji. Ka sake matsowa ya kusa da ita zai kama hannunta amma ta ƙi. Kin ga ina son ki gane wani abu, auren mu daban, haka ma maganar aiki daban. Kar ki ɗauko rikicin ofis ki kawo shi nan, kamar yadda ba za mu ɗauki mu'amalar gida mu kai ta can ba. So ni ba wani ruwa na, kawai ki zo mu kwanta malama. Wallahi kawai ka tafi ɗakin ka. Ni ka ga ka daina wani shiga harkata. Juyawa te kawai da nufin za ta shige banɗaki, ai kuwa ya riƙo hannunta ya jawo ta ya kwantar da ita ya kashe musu hasken ɗakin. Ba dan taso ba haka ta haƙura suka kwanta. A haka rayuwarta ta dinga gungurawa tsakanin Zinat da Ishan, kullum cikin sabuwar drama suke ciki. Haka har ranar komawa kotun ta yi. To a ranar ma daban kowa ya tafi abin shi, can ta same su bayan an fara shari'ar ne. Alƙalin ya bada umarnin da a fito da yaran Saratun. Aka fito da su, duk yara ne. Dan mai dama daman shine mai shekara 10. Maza ne su huɗu ne, sai mata su biyu. Alƙalin ya fara magana kamar haka. Shin Malama Saratu, kina ganin zaki iya riƙe yaranki su duka? Tace i ranka ya daɗe, zan iya. Alƙali ya ci gaba da cewa ka'idar hukuncin shari'a reno na uwa ne, ciyarwa kuma ta mahaifi ce. Uwa ita ce take da haƙƙin kula da yaranta. Idan aka samu akasi na mutuwa ko rabuwar ma'aurata, to fa uwa ce ke da haƙƙin riƙe yaranta. Idan babu mahaifiya to a ba mahaifiyar mahaifiyarta. Idan ita ma babu a ba mahaifiyar mahaifiyarta. Idan babu sai a ba wani daga cikin dangin uwa ko yayarta ko kanwa. Idan babu ne sai a ce to a bawa kakarsu ta wajen uwa. Ita ma idan babu sannan ne za a nemi shaƙiƙin dangin uba a bashi. Amma yanzu kuskuren da ake yi sai kaga da zarar an yi rasuwa ko rabuwa ana ta rarraba 'ya'ya. Wani ma matar uba zai kaiwa wai a riƙe 'ya'yan. Ba wannan a tsarin shari'a. Yanzu tunda Saratu ta ce za ta iya riƙe yaranta, za a ba ta yaranta. Sannan Malam Garba, kotu ta baka nan da wata guda ka haɗo dukiyar wannan yara ka kawo, za a ba mahaifiyarsu. Sannan ke kuma Saratu, idan kin amince cewa duk abin da ya taso ba ruwansu, ke za ki ji da ɗawainiyar yaranki, sai ki zo ki sa hannu a nan. Jikinta har yana kyarma ta taho ta saka hannu abinta aka tashi daga wannan zaman, sai kuma ƙarshen wata da za a bata dukiyar yaranta. Ko da aka tashi, Saratu zuwa ce ta durƙusa tana yi wa Zinat godiya har da wasu daga cikin 'yan uwanta. Yarinya na gode sosai, Allah ya albarkaci rayuwarki. Allah ya baki abin da kike nema duniya da lahira, ya sa ki gama da iyayenki lafiya. Zinat ce ta sa hannu ta ɗago ta tana faɗin ba komai, aiki na ne. Saratu ta ce aikin fi wancan ɗan farin da aka bashi cin hanci ya so ya danne wa marayu haƙƙinsu. Zinat ta ɗan yi murmushi ta kalli gefen Ishan inda yake duk abin da ke gudana a kan idonsa ne. Sannan ta ce wa Saratu a'a mama, shi ɗin ma bai karɓi komai ba, dan shi ɗin mijina ne. Saurin kamo hannunta Saratu ta yi tana faɗin ya haƙuri ‘yar nan kin ji, ai ban sani ba ne. Da ɗan murmushi ta kalle ta tana faɗin ba komai mama. Sannan kuma sai ta wuce. Tana cikin tafiya ta ji an wani bangaje ta an wuce. A zuciyar ta ce kai kai kaɗai. Ofis ɗinsa ya shige sannan ita ma ta wuce nata. Yau kam ko da suka dawo gida bai bi da kanta ba. Amma kuma duk da haka kasa bacci da daddare kusan ƙarfe 2 ya tashi ya ɗauki kiɗin ɗakin nata ya buɗe ya haye gadon. Sai da ya ji shi kusa da ita sannan ya ajiye zuciya bacci ya ɗauke shi. Ita kam sai da asuba sannan ta gan shi. Ta bai baki ce ta ɗauke kai abinta. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, yau watan Zinat 7 da aure. Zuwa yanzu kam shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakaninta da gogon. Sosai yake kula ta.
Ita ma haka tana ƙoƙari, sai dai yawanci nata rikici yayi yawa da shagwaba. Idan ka gansu zaka zata soyayya suke, amma kuma ko ɗaya ba haka abin yake ba. A yau din ne kuma Anti Zaida za ta kawo mata ziyara a karo na uku kenan. Na haka tunda ta tashi yau sanitation take yi, canja komai take yi. Ishan na kwance a ɗakinsa ta afka masa ta shiga jijjiga filan. Kaga fa ka tashi, ka tashi dan Allah, ni fa ba za ka bar ni da aikin nan ni kaɗai ba. Ba zan iya ba. Wai me haka ne? Zina ta yatsa na fuska ta ce kaga dan Allah ka tashi daga baccin nan haka. Mu je ka taya ni aiki, wallahi yanzu baya na saurin gajiya nake yi. Ta karasa faɗa kamar za ta yi kuka. Wadan ya so bai tashi yana miƙa ya nufo ta, ta san me zai yi, rungume ta zai yi. Daga nan kuma in bai so ba sai ya ja ta ya kuma ɓata mata lokaci. Ai kuwa da gudu ta yi waje. Sai kusan 11:30 suka gama, sannan ta shiga kicin ta fara ɗora ruwa. Sannan ta samu ta haɗa kayan miyanta domin so take ta yi blending ɗinsu. Dukkan abin da take buƙata ta haɗa, sannan ta fara abin girkin abincinta hankali kwance. Bayan ta ta riƙe tana faɗin washi da ƙyar ta iya miƙewa don Zinat wajen girki ba daga nan ba, ba ta gajiya. A sababbin abubuwan zuba abinci ta zuba ta gama, ta sake kiran Amina da ta kwashe ta kai mata dining. Ta bar na su mama sai da ta gama alalin. Ita kanta Amina mamakin yadda Zinat duk ta iya yin aikin ba tare da ta nemi mataimaki ba. Lokacin ƙarfe 2:30 ta sallah ta je. Sallah ta je ta yi, sannan ta dawo ta haɗa kusulo, ta haɗa lemon kwakwa da ya ji uwar madara ta sa a firij. Ta sauke alalan ta jujjuya su ta ba da na su mama, sannan ta zuba wa Amina komai. Murna take yi don haka take yi, in dai ta yi abinci to komai sai ta zuba mata. Tana ganin kirkinta sosai. Sai da Amina ta kwashe mata komai sannan ta shiga gyaran kicin ɗin. Lokacin wajen ƙarfe 3 ne. Saboda a wannan lokacin ta san Anti Zahida za ta iya zuwa. Wanka ta shiga tana Allah Allah ta fito kada wancan ya dawo ya dirawa tebul ɗin. Dan wallahi Ishan mugun ci gare shi kamar ba gobe. Shi yasa take saurin. Ta saba kumfa kenan ta ji shigowarsa. Iya fuska ta daure kawai ta zaro ta ta waje. Ko kallon gabanta ba ta yi mata faɗin dan Allah malam ka kar ka hau tebul ɗin nan. Yau ka bari zan kawo maka naka abincin har cikin ɗaki. Anti Zahida da ke bayan Ishan ta zaro ido tana mamakin wato mai hali baya fasa halinsa kenan. Ni nasihar da take mata bata shiga kunnenta ba kenan. Gyaran murya yana faɗin to ma ni yaushe nake samun wata damar cin abincin naki bare yau. Kawai dan kin ka anti shine zaki ce haka ko? Zaro ido ce tana mamakin ƙaryar da yake sharara mata, kan daga bisani ta sake ware ido ganin Anti Zahida. Ai kuwa ta tafi da gudu za ta rungume ta. Anti Zahida ta yi saurin kaucewa tana faɗin kul karki matso guna, kina yi wa mijin naki irin wannan ɗiban albarka haka? Ashe irin tarbiyyar da muka baki kenan. Sai kuma jikin Isha ne sanyi ganin irin bom ɗin da ya haɗa ya hau faɗin a'a anti ba za a yi haka ba, daga zuwan ki ki shiga ki huta mana. Kusa da shi ta matso da ke Anti Zahidan kusa da shi kamar tana kunyar Ishan. Ko kallonsa ma ba ta yi, ta samu damar matse yatsansa tana faɗin ka ce mata ƙarya kake yi kaji. Ƙwace hannun shi Ishan ɗin ya karasa cikin falon inda Anti Zahida ta zauna ya aje katuwar bag ɗinta da wata babbar leda sannan ya wuce ɗakin shi. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla za ta fara kuka. Anti Zahida ta dakatar da ita. No Zinat, ki wuce ki je ki wanke jikinki. Wai me yasa kullum idan na zo gidanki da kalar rikicin da nake tarawa ne? Buɗe bakinta ta za ta yi magana, Anti Zahida ta sake dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba dan taso ba ta wuce simi-simi. Ta ƙudurta irin hukuncin da za ta yi wa Ishan ɗin. Wanka ta sake yi sannan ta fito ta sa dogon hijabi ta nufi kicin. Dan madaidaitan plate ta ɗauko guda biyu ta dawo dining ɗin. Ta ɗauki ƙaton jug ɗin lemon kwakwar da robar ruwa babba ta nufi Anti Zahidan. Ƙaramin tebul ɗin da ke wajen ta janyo ta ɗora mata, ta sake buɗe fridge ta ɗauko katuwar watermelon ta nufi kicin. Ta yayyanka a plate guda biyu ta ɗauko ta fito. Plate ɗaya ta ajiye wa Zahida, ɗayan ta ajiye a saman fridge. Sannan ta ɗauko wancan plate ɗin ta buɗe fridge ta sake ciro wani jug madaidaici da lemon kwakwan shi ma a ciki. Ta ajiye da kofuna huɗu duk ta ajiye ma Anti Zahida biyu ta ɗora biyun a wancan. Anti ki fara shan wannan, bari na kai mishi wannan.
Sai sannan ne Anti Zaidan ta ɗan sako ita kuma ta nufi ɗakin nashi. Tura ƙofar ta ba ko sallama ta shiga, ya fito daga wanka kenan yana tsane jikinsa da ƙaramin towel. Ta dangwarar ta waje da murmushi ya bi ta kawai. Ko da ta fito kayan Anti Zaidan ta ɗauka ta ciki da su, don ta san in dai Ishan ba fita yi ba to antin ba ita ba zaman falo kenan. Anti Zahida ta bi Zinat ɗin da kallo ganin yadda ta yi fresh da ita abin ta har wata 'yar ƙiba ta ɗanyi. Murmushi ta yi tana tsiyaye lemon. Zinat na ɗaki tana shirya, amma kuma zuciyar ta fal da kisma abin da za ta yi wa Ishan ɗin idan anti ta tafi. Atamfa ta saka black and red, ta zauna ta simple makeup, ta burza ɗauri. Tuni ta yi kyau. Tsaurin zanin ne ta kasa. Ita a rayuwarta ba abin da ke bata wuya irin ɗaura zani. Shi yasa ta fi son dogayen riga wanda ba zai sa ta ciwon kai ba. Cikuikuyar zanin ta ta fito ta nufi Anti Zaidan tana yatsa na fuska, ta juya mata baya tana miƙa mata zanin. Anti Zaida ta san kwanan zancen dan Zinat tun tana ƙarama ba ta son zani, shi yasa ma ba a yi mata shi sosai, dan dai kawai ana so ta koya ne. Kamo hannun antin ta yi suka nufi dining. Bayan ta ɗora mata ta koma kicin ta ɗauko katon tray irin plastic ɗin nan. Ta fara zuba ma Anti Zaida, sannan ta haɗa na Ishan ɗin wanda bata zuba ta zuba wa na Ishan domin ta kai mishi, saboda ta san in ma bata yi ba Anti Zaida za ta yi mata magana ne. Tana kuma gazgata zancen Ishan da ya ce tsokanar ta yake yi. Yanzu kan ta gazgata ganin ko me za ta zuba sai ta ɗibi na Ishan ɗin. Yadda take kula da shi har mamaki take yi na yanda Zinat ɗin ta iya kula da miji hakan. Wannan karan ta sallama ta same shi yana ɗaura agogo, ya dago yana faɗin, "Wow, irin wannan kyau haka? Kin ga yadda kika kyau kuwa?" Ta ajiye mishi tana turo baki sake cewa, "Irin wannan ɗauri ai kamata yi na biya tukuici." Jiya da ƙwayar idon ta ce tana faɗin, "Bana buƙata tunda ba dan kai ne ba." Tana gama faɗan haka ta fice abinta. Anti Zahida dai san bata sake ba har sai da Aisha ne zo zai ce zai je wata yar unguwa kuma zai iya kaiwa dare, yana faɗin, "Anti dai ina fatan a nan zaki kwana mana." Murmushi ta kawai yana juyawa Zinat ta bayan sa kamar mai rakiya. A zuciyar ta faɗi take, ai ba kai kaɗai ka iya garin nan ba, har a nuna mace makirci ne. Sai bayan tafiyarsa ne ta saki ta rufe falon, sannan Anti Zaida ta zauna tana kwasar girki tana yaba wa Zinat ɗin wajen ƙoƙarin da ta yi. Ita dai Zinat ledar ta buɗewa aiko ta fara cin karo da wata 'yar roba mai kyau da alawar madara a ciki, ɗayar kuma gullisuwa ce. Ai kuwa tsallen murna ta hauyi. Roba uku ne Zinat na shirin tattarewa Anti Zaida ta ce, "Ɗaya ne naki." Turo baki dai ta ce, "Kai dan Allah, sauran fa na Fauzi ne da Dija." Ba ta sake cewa komai ba ta buɗe ta kai har biyu bakinta tana mai lumshe idon jin daɗin abin a bakinta. Ɗaya ledar ta janyo nan kuma ta ga turarruka ne na jiki da na ɗaki, na kaya da sauransu. Ko ga Anti Zaida ta gama cin abincin, Zinat ta yi rabi na alawar madara. Sai da ta ɗago ne ta ga yadda ta yi mata aiki. Baki ta saki tana faɗin, "Ai ka ga haukar waye zai baki damar kayan zaƙin nan haka ki riƙa ci? Ni wannan ma da ke gana baki dan na san na zallar madara ne da kwakwa. Ko da akwai siga to ɗan kaɗan ne." Dariya ta tana faɗin, "Anta, abin ne da daɗi sosai." Abincin da ko kallon sa bata yi ba bari ai maganar ci. Anti Zahida ba ita ta bar gidan ba sai da aka yi sallar isha'i da ke ta daɗe a ɓangaren su mama, sannan ne Isha ne dawo ya kai ta har gidan su Zinat ɗin da ke gobe ne ake sa ran dawowar daɗin Zinat ɗin. Bacci Isha nake hankalinsa kwance yayin da ita kuma take ta faman mutsu-mutsu har da ya gaji ya farka. Wayya dai, idan ke ba baccin zaki ba ai sai ki bari ni na yi, amma sai wani nuku-nuku kike yi. Kaga dan Allah ka ƙyale ni, ciki na ne yake mun ciwo. Sai kuma ya dan zaro ido, ciwo to ko dai abin ne zai zo. Wani kan ma yaushe ne rabanki da ki yi? Na ga dai kamar an kwana biyu fa ko ke baki kula ba. Kaga dan Allah ni dai ka rabu da ni. In ba za ka bani magani ba ka bar ni, za ka fara min wani jaye-jaye. Ina ruwanka? Janyo ta ya jikinsa ya ce to shikenan ya haƙuri, sai miƙe ya je buɗe durowa ɗinta ya ɗauko mata magani da ruwa ya zo ya bata ta sha.
A haka har ta samu bacci ya awon gaba da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.